Domin Muhammad Yusuf dama asalin shi ɗan Shi'a ne. Ya dawo ya ce ya tuba, ya komo Ahalus Sunna. Ina ɗaya daga cikin mutanen da ke mishi nasihar Ahalus Sunna, in ka ce ka zama Ahalus Sunna, to ba change over ba ne, wato ba kawai na canza daga kaza na dawo kaza ba. A in ka zama Ahalus Sunna kuma sabon aiki ne, jama'a. Abu na farko shine sai kai karatu. Bai yiwuwa kawai jiya kana ɗariƙa, yau ka ce ka zama Ahalus Sunna, kawai ma aje ka kai wa'azi a nan. Ina kai da za a je a yi ta wanke ka tukuna da sabulu? Baya yiwuwa. Ya kamata mutane su gane, na daga cikin kuskuren da Ahalus Sunna sukan yi shine mutum yana biɗa, wai da ya ce ya dawo sunna dan shi malami ne a can, sai a ce wai zo ya karantar. Ba a yin haka, ya ku Ahalus Sunna. Dan biɗa guba ce ya shaƙa wadda sharrinta tafi ruwan batir. Ka san ko daga cikin guba, in ka karanta chemistry, ruwan batir na daga cikin guba wadda take ɗauke da sinadarai masu farfasa 'yan hanji. Ɗauki ka watsa a cinye ka kaga yadda za ku ƙare. Zuba wa riga ka kaga yadda za ku ƙare. Tsotsi ruwan batir kaga yadda za ka kwana. To ɗan biɗa gubar da ya tsotsa ta fi wannan. Saboda haka Ahalus Sunna, idan mutum yana Shi'a a jiya, a yau ya ce ya zama Ahalus Sunna, ba ku da 'yancin da za ku ce zo yi muku tafsiri ko zo yi muku Riyadu Salihina. Abu na farko tukuna, ya tuba, a tabbatar ya tuban. Abu na biyu, ya koma ya karatu wurin malaman Ahalus Sunna, ya sanya sunna take. Abu na uku, a ga tabbatuwar shi da zurfin kafar shi. Sannan har abada kar ku taɓa sakewa ya hau mimbarin Ahalus Sunna. In ma karantar wace, a samu nahawu da sarf a bashi can gefe karantar, amma ku aje shi a tsakiyar Ahalus Sunna, wallahi tallahi sai ya haifar muku da bala'i irin bala'in da Muhammad Yusuf ya haifar. Shine hakikanin abin da ya faru. Muhammad Yusuf, uban shi asali wannan aƙidar shi ce cewa Boko haramun. Ka tafi Gashuwa yanzu, Gashuwa da ke jihar Yobe, ka samu sarkin Gashuwa, sarkin Gashuwa na yanzu, Malam Abubakar Umar, mahaifin shi cikakken ɗan boko ne, shine chancellor na Jami'ar Ahmadu Bello a wancan lokaci. Shi yasa a yanzu in kai kayi ABU, akwai wani hostel da aka sa mishi ainihin sunan Suleiman Umar, sunan wannan sarkin ne. Don haka ɗan boko ne. Ya tashi yana campaigning a zuba 'ya'ya a karatun boko. Baban Muhammad Yusuf ya tashi yana yaƙashi cewa kada a saka 'ya'ya a karatun boko. Sarkin Gashuwa ya kore shi. Korar shi da ya shi ne dawon Gazarma ya zo ya haifi Muhammad Yusuf. Ni da shi na taɓa tambaye shi, kai ya aka kai Babarbare put amma kana jin Fulatanci gar? Ya ce tsakiyar Fulani aka haife shi. A 1980 baban shi ya taho kawo wa Mai Tatsine gudunmawa ta yaƙin da Mai Tatsine yake, aka kashe shi a wajen Rijiyar Zaki a bayan garin Kano. Da haka wannan Yusuf da kake ji ba shi ne mahaifin shi ba, wanda ya riƙe shi ne bayan an kashe uban shi shine wan uwar shi. Saboda haka waɗannan irin mutanen, kuskuren farko da 'yan uwanmu Ahalus Sunna suka yi da suka ba shi dama ya zauna ya kafu. Don haka lokaci kaɗan kawai waccan aƙida sai ta taso mai. Sannan sai me? Sannan sai Zakzakiyya. Ya taɓa yin Zakzakiyya. Idan ka zauna da Zakzaky, Allah in ba Allah ne ya taimake ka ba, har abada ko ka tuba ba za ka ƙaunaci Ahalus Sunna ba. Dukkan waɗanda suka ce sun tuba sun bar Zakzaky, har yau za ka gansu suna gefe-gefe, ba su yadda su saje da Ahalus Sunna. Ka cire Aminu Daurawa, shi kaɗai ne ya bar tafiyar Zakzaky ya dawo cikin Ahalus Sunna. Shi ma ina faɗi, daga cikin contributing factor, na farko ya yi karatu, na biyu yana da tsarkin zuciya, dan Allah yake yin abin. Sannan na uku, a lokacin yana da ƙaramar ƙuruciya, dan bai wuce shekara 23 zuwa 25 ba sanda aka bar tafiyar. A lokacin Zaria suka zo 1995 ko 1996, suka yi wani wa'azi da suka sanya mashi Jana'izar Shi'a.
Suka muƙabalanci Zakzaky cewa in ya fito cikin uwar shi ɗan halal ya zo yau suna da magana da shi, su ne jama'ar shi. Yau ba su Albani ba ne balle a ce dama maƙiyan shi ne. A'a, yau ɗaliban shi ne suka ce ya zo a ƙofar Doka, tsakiyar cikin birnin Zaria, 'yar taƙa ce kaɗan da gidan Zakzaky. Suka ba shi wannan challenge ɗin har ƙarfe 1 na dare bai fito an amsa wannan jawabin ba. Maganar da nake ita ce, duk lokacin da ya zama ka bi tafiyar Zakzaky, yana da wahala ka dawo ka saje da ahalus sunna, saboda daga cikin makircin da yake yi, zai kyamatar da kai ahalus sunna, zai kyamatar da kai kasantuwarka tare da ahalus sunna, zai wargaza maka dukkan wani malami da ke zuciyar shi. Ko ma ka karanta da'awar Muhammad Yusuf, sai da ya zama babu waɗanda yake kyama, ba waɗanda yake ƙi sai ahalus sunna. Me ya faɗi a cikin wasiƙar shi da ya aika, buɗaɗɗiyar wasiƙa, cewa in ya ce 'yan al'ada, suwa yake nufi? Ya ce 'yan izala. Sannan duk target ɗin Muhammad Yusuf a cikin list na malaman da za a kashe tun daga nan garin Bauchi har ko'ina, malaman ahalus sunna ne. Babu malaman 'yan bidi'a ko ƙwaya ɗaya, shi ba shi da matsala da su. Matsalar shi da malaman sunna ce. Wace irin da'awa ce za a zo za a tabbatar da musulunci amma malaman sunna su ne ake hari? Wace irin da'awa ce wannan? Sannan a wannan wurin Malam Ja'afar ya zauna ya wani kaset, mu kaset ɗin muke da shi kawai, mun yi documenting ɗin shi a nan ya muku nasiha, har wani yana ce mishi ai Muhammad Yusuf kaza, sai Malam Ja'afar ya ce kai a kaset kake jin shi, ni kuma ya zauna gaba na yi karatu. A nan wurin aka yi haka ko ba a nan aka yi haka ba? A nan aka yi haka. Saboda haka ku kiyaye jama'a.